أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna cikin wato godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Yau muna yinin Juma'a, lokaci ne da muke yin tafsirin Alƙur'ani mai girma a tsakanin magriba da isha a wannan masallaci na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wannan kuma karatu da muke yi na tafsirin Alkur'ani mai girma ci gaba ne idan lokacin Ramadan ya zo, wanda muke yin zama ƙaranci 29, ma'ana mukan yi tafsiri na tsawon kwana 29 zuwa 30. To bayan wucewar Ramadan, a kowane wata muna yi sau ɗaya a mako, zai kama mu yi so huɗu kenan a wata ko ma so biyar. To saboda haka ci gaba ne cikin yarda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daga lokacin da Allah ya nufa na zama limami a wannan masallaci, muka fara tafsiri, farawar da ni na buɗe, mun tsaya kenan akan izu 25, mun ma shiga izu na 26 a tafsiri da muke yi daga 2019 zuwa yanzu da muke wato 2025. Kuma duk da an samu kusan shekara 2 ba mu yi ba saboda COVID-19, wanda aka sanya dokoki da ba su ba da dama a yi karatu cikin jama'a irin haka ba. To muna dai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna roƙon Allah da ya ara mana kwanaki masu albarka. Allah ya ba mu tsawancin kwana, Allah ya ja kwanakinmu, Allah ya sa a wannan tafsiri da muke mu iya yin sauka, mu ƙara yin sauka, mu ƙara yin sauka, mu yi shi lokaci bayan lokaci saboda mahimmancin Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani so ake a ce tun daga Fatiha har zuwa Suratin Nasi duk musulmi ya san ma'anan haka, domin saƙo ne zuwa ga mutane. Allah ya aiko da Alƙur'anin nan ne, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama domin mu mutane mu amfana, ko kuma mu ce domin aljanu da mutane kowa ya ji kuma kowa ya amfana. Wannan shine dalilin aikowar. To saboda haka muna cikin Suratul Ra'ad, mun tsaya kan aya ta 35, yanzu kuma za mu tashi kan aya ta 36 a cikin dai wannan sura da ake ce ma Suratul Ra'ad. To saboda haka wannan shine mun shiga izu na 26 kenan bayan ƙare izu na 25. Mun karanta aya ɗaya a cikin izu na 26 ɗin, yanzu za mu soma da aya ta biyu, ita ce aya ta 36, inda maɗaukakin sarki yake cewa: wallazina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayk. Bismillah.
والذين نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك، ومن الأحزاب من ينكر بعضه. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب.
To ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: wallazina atainahumul kitaba, waɗannan da muka baiwa littafi, wato kafin kai, wayanda muka baiwa littafi shine mun bayar da littafin Attaura. Mun gane aiko wanda an bayar da wannan littafin Attaura ga waɗanda suka gabaci wannan al'umma. Hakanan Allah ya bayar da littafin Injila ga waɗanda suka gabaci wannan al'umma na Yahudu da Nasara. Littafin Attaura ana jinginawa na littafi ne da aka gadan ma Yahudu, littafin Injila kuma littafi ne da aka gadan ma da Nasara. To su waɗannan da aka baiwa littafi na Yahudu da Nasara, yafrahuna, suna farin ciki, bima unzila ilaika, da abin da aka saukar maka, wanda suka ga cewa ya dace da abin da su suke a kai, wanda ya dace da abin da suke a kai, suna farin ciki in sun ga haka ko in sun ji haka. Wa minal ahzabi, amma daga cikin ƙungiyoyi waɗanda ba sa kan daidai, ƙungiyoyi masu son zuciya, man yunkiru ba'dahu, akwai waɗanda suke inkari, suke jayayya mai tsanani game da wani ɓangare na abin da aka saukan maka na littafi. Ƙul, amma ka faɗi musu ya Rasulallah, innama umirtu an a'budu Allah wala ushrika bi. Ni abin da aka yi mun umarni daga Allah shine in yi ma Allah ibada, kuma kada in haɗa Allah da wani wajen yin ibada. Ibada ya shafi abubuwan da za a aikata na aiki, ya kuma shafi abubuwan da za a faɗe su da kuma abubuwan da za a ƙudirce. To ni an yi mun umarni abubuwan da zan aikata da gaɓoɓina, da kuma abubuwan da zan faɗe su da baki, da abubuwan da zan yadda da su in ƙudirce su. To an umarci ni ne in yi wa Allah shi kaɗai, kada in haɗa Allah da wani wajen yin su. Ilaihi, zuwa ga Allah ne shi kaɗai, ad'u, nake yin kira. Kiran da nake yi, ina yin kira ne ba zuwa ga kaina ba, ba zuwa ga wani Allah ba, a'a, ina kira ne zuwa ga Allah shi kaɗai. Wa ilaihi ma'ab, kuma makomar kowa, kowa zai mutu, kuma za a koma ne wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ne shine abin da aka mun umarni. Wallazina atainahum at-taurata min al-yahud, wa'annan da muka ba at-taura daga cikin Yahudawa. Wallazina atainahumul injila minan nasara, da wa'anda muka baiwa injila daga cikin Nasara, sune Kiristoci. Yafrahuna, suna farin ciki, bima unzila alaika, da abin da aka saukar maka, ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo mai albarka. Limuwafaqatihi li ba'd ma unzila alaihim, saboda yayi daidai, duk ɗaya suke, babu bambanci na abin da aka saukan musu. Wa hadhihi, wannan, halu man amana min ahli kitabi, shine halin waɗanda suka yi imani daga cikin ma'abota littafi na Yahudu da Nasara. Waɗanda suka yi imani a cikinsu suna farin ciki game da wannan saƙo da manzon Allah ya zo da shi na Alƙur'ani mai girma, saboda ya yi daidai da abin da ke cikin littafin su, bai saba mishi, sai dai ma gazgata shi yake da kuma ƙarfafa shi. Wannan yake sawa suke farin ciki. Wa min tawa'ifil Yahudi, amma akwai wasu daga cikin ƙungiyoyin Yahudawa marasa albarka, wan Nasara, da kuma Kiristoci masu son zuciya, man yunkiru ba'd ma unzila ilayka, akwai masu yin jayayya, masu yin musu, masu yin ta'annuti na wani ɓangaren abin da aka saukan maka. Me dalili? Mimma la yattafiqu ma ahwa'ihim, na abin da bai daidai da soye-soyen zukatansu ba, na abin da bai daidai da son zuciya ba, bai daidai da son rai ba. To suna ƙin wannan abin da bai daidai da son rai ba, suna yadda ne da abin da ya daidai da abin da ran suke so, amma abin da yake kishiyantan son zuciyarsu suna yaƙar haka. Aw mimma yasifuhum bit tabdili wat tahrif, ko kuma da abin da ke siffanta su na cewa sun canza magana Allah, sun canza littafin Allah, sun kawo wani abu dan yayi daidai da son zuciyarsu, to suna ƙiyayya game da wannan abun. Qul lahum ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo mai albarka wanda ya tsaya tsayin daka wajen faɗan gaskiya, a matsayinka na mai gaskiya kuma wanda yake mai faɗan gaskiyan, ka faɗi musu: innama amaranillah, ni Allah ya yi min umarni ne, an a'budahu wahdahu, da in yi mishi ibada shi kaɗai. Duk wani abin da ake yi da gaɓoɓi, da kuma duk wani abin da ake furtawa da harshe na ibada, da abin da ake ƙudirce su a zukata, Na ibada babu wanda zan yi a gare shi sai dai ga Allah shi kadai, domin wannan ne tauhidi, kadai ta Allah. Wala ushrika bihi ghairahu, ba kuma zan haɗa wani Allah tare da shi wajen ibadar ba. Ilaihi wahdahu ad'u, shi kadai nake kira, shi kadai nake ma ibada. Wala ad'u ghairahu, bana kiran wani Allah, bana bautawa wani Allah. Wa ilaihi wahdahu marji'i, kuma in na mutu wurin shi shi kadai zan koma, ba zan koma zuwa ga wani shi ba. Wa bi hadha, da irin wannan umarnin ne, ja'at at-tauratu wal injil, at-taura da injila suka zo. Inda an bar su a yanda suke da dukkan mu ƴan uwa ne, family ne guda, inda an bar su a yanda suke. To amma tunda ya saba ma son zuciya, shi yasa sai aka canza abin da ke cikin littafin don ya zamanto cewa bai yi daidai da shi ba. To alhalin ko sun karkatar da shi ne zuwa ga son zuciya. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga son zuciya. Na'am.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kazalika, kamar haka ne, anzalnahu, muka saukar da wannan alƙur'ani, hukman arabiyyan, zance wanda yake da harshen Larabci. Wala ma'ana wannan zance ne wanda aka rarrabe shi, aka yi bayanin shi daki-daki kuma da harshen Larabci. Kuma wani ikon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya yi haka zai yi daidai da lokacin da aka saukar, da lokacin da muke ciki yanzu, da kuma lokacin da Allah ya nufa zai zo a gaba kafin duniya ta ƙare. Zai yi daidai da kowane lokaci, ba zai saba mishi ba. Kullum za ka yi ta ganin kaman cewa yanzu aka saukar, haka zai yi. To wannan yana nuna ma maganar Allah ce. Idan da maganar wani ne zai zama outdated, za a buƙaci a yi za a buƙaci a ce akwai buƙatan a sake mai a updating, akwai buƙatan a yi mai garan bawul, a yi wasu canje-canje, ko wasu abubuwa da aka faɗi ya nuna a lokacin wato ba a cikin wayewa. Yanzu ko an shiga cikin lokacin da yake wato ba lokaci na wato me za su kira shi ba, ba lokaci ne na irin baya-baya ba, lokacin da ba a waye ba. A'a, yanzu ana 21st century ne yanzu ake ciki, ko kuma abin da za a fuskanta nan gaba. A'a, shi Alkur'ani ya yi daidai da kowane lokaci. A kowane lokaci aka saukar ka saurare shi a matsayinka na mai imani, za ka samu gamsuwa da kuma gabatuwa wajen imani. Saboda haka ya yi daidai da kowane zamani, ya yi daidai da kowane wuri, ya kuma yi daidai da kowane lokaci, ya yi daidai da kowace jama'a, ya yi daidai da kowane irin wato tunani, irin tunani na mutane. Ma'ana dukkan wani abin da ya shafi wato culture na mutane da civilization na mutane baki ɗaya, Alƙur'ani tafe yake da su. Shi yasa kowa zai gane shi, wanda yake can ƙololuwa da tsaka-tsaki da wanda ma yake can ƙasa wajen wato wayewa ko sanin ilimi. Ya yi daidai da duk abin da kowa, ma'ana ya ɗauki kowa da yana tafiya tare da shi. Wala in ittabata ahwa'ahum, amma idan ka bi soye-soyen zukatansu, ka aje abin da Allah ya faɗi maka cikin Alƙur'ani, ka komo ka biye wa son zuciya wanda suke a kai dan a tafi daidai. Domin su dama irin wa'annan in ka ga ana lafiya lau tsakaninka da su, to ka bi addininsu ne, ka bi son zuciyansu ne. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da Nasara ba su taɓa yadda da kai har sai ka bi addininsu. Idan ka bi addininsu sai a zauna lafiya. Idan baka bi addininsu ba za a zauna lafiya ba. To in kuma ka ce ka bi addininsu, to ba ka ba Allah, dan ba hujja ba ne ba. In har suka saki ka bi su ba da ma ja'aka min ilmi, bayan ilimi ya iske ka, wanda yake biye da su ba kan kafin ilimi ya iske shi na addini, to wannan yana da hanzari. Amma a lokacin da ilimi ya iske shi kuma an ɗauke wannan hanzarin. To idan ka biye wa soye-soyen zukatansu bayan ilimi ya iske ka, Malaka min Allah min waliyin wala waqa, ba ka da majibinci daga Allah, ba ka da kuma mai baka kariya daga azabar da Allah ya shirya ma masu bin son zuciyar da Yahudu da Nasara suke a kai, da kuma dukkan kafirai, abinda suka zaɓa na kafircewa Allah da cin mutuncin addinin Allah. Idan ka bi su, to ba ka da wanda zai baka kariya a gaban Allah. Babu abin da zai saman maka da jin daɗi wanda yake a can kiyama, babu abin da zai hana maka ko ya kare maka azabar da Allah ya tanada wanda zai ma mushrikai da kafirai da kuma fasikai. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu da kariya irin tashi. Ya ce wa mithlu inzalina alkutuba sabiqata bi alsinati aqwamiha anzalna alayka ayyuha ar-rasulu alqur'ana qawlan faslan mubayyinan lil haqqi arabiyyan ko mubinan lil haqqi arabiyyan. Wato kamar irin yadda muka saukar da littafan da suka gabata ga manzannin da suka gabace ka da harsan wato mutanen da aka aiki manzannin zuwa gare su, haka nan muka saukar da wannan Alƙur'ani a gare ka, zance mai rarrabe bayani daki-daki, mai kuma yin bayanin gaskiya kuma da harshen Larabci. Wala in ittaba'ta ayyuha ar-rasulu ahwa ahli al-kitabi fi musawamatihim laka bihasbi ma la yattafiqu ma ahwa'ihim. Idan kuma ka bi, ya kai wannan manzo mai albarka, idan ka bi soye-soyen zukatan ma'abota littafi, Yahudu da Nasara, wurin tayi da suke maka na cewa a goge abin da bai yi daidai da son zukatansu ba, bayan ilimi ya riga ya iske ka, ai ba da ma ja'aka min al-ilmi alladhi 'allamaka Allahu iyya, bayan ilimin da Allah ya sanar da kai mai albarka, ilimi daga Allah ya zo maka, falaysa laka min Allah waliyyun yatawalla amraka, baka da majibinci daga Allah wanda zai jibinci al'amuranka ya tsaya maka, wa yansuraka, ya taimake ka, ala a'da'ika, akan makiyanka, baka da shi daga Allah. Walaysa laka mani'un yamna'uka min azabihi, baka da kuma wanda zai kare ka daga azabar da Allah ya tanada ya shirya wa kafirai za su dawwama ciki, da mushrikai da sauran kuma ma'abuta wato son zuciya, baka da wannan kariyan. To Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu kan wannan addini. Allah ya sa mu rayu muna musulmi kuma mu mutu akan wannan tafarki. Na'am, sai ce wala qad arsalna rusulan.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب.
To a nan cikin wannan sura da ake ce ma Suratul Ra'ad, sai Allah ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika, sai aka gabatar da manzannin tukuna. Amma a can Suratul Rum sai ce wala qad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat. Kaga inda aka samu wannan kenan. To sai mutum ya riƙe, yana taimakawa wato wajen hadda na in ka taho nan to ka san an gabatar da rusulan, in kuma ka tafi can ka san an jirkirtar da rusulan. To ya ce wala qad arsalna rusulan min qablik, haƙiƙa mun aiko manzanni kafin aiko ka, ma'ana mun turo manzanni zuwa ga al'ummar su kafin kai a aiko ka zuwa ga wannan al'umma baki ɗaya. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, kuma manzannin nan a mutane ne muka aiko, ba a mala'iku ba, domin mun sanya musu abokanan zama na aure, mun kuma sanya musu wato ‘'ya'ya da suka samu a tsakanin aure. Saboda haka ba mala'iku muka aiko ba, a cikin mutane ne wa'anda suna aure suna haihuwa, ba mala'iku ba wanda ba sa aure ballantana ma su haihu. Wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi iznillah, kuma babu wani manzo da ke da iko ga karan kanshi na ya zo da wata mu'jiza in dai ba da umarni daga Allah ba, izini daga Allah ba. Babu mai iya zuwa da wata mu'jiza sai dai in Allah ne yake so da ya turo da mu'jizar.
Saboda haka kenan likulli ajalin kitab, kuma komai yana da abin da aka gindaya mai na iyaka, wanda ba zai wuce shi ko ya jinkirta ba idan wannan lokacin da aka zana ya taho. Ai walaqad arsalna rusulan min qablika ayyuhar rasulu min albashar. Ya kai wannan manzo mai albarka, mun aiki manzanni kafin mu aiko ka, kuma manzannin nan daga cikin mutane suke. Falasta bid'an min ar-rusul, ba kai ne farko da aka aiko ba a cikin mutane. A'a, mun aiki waɗanda suka gabace ka, kuma mutane duk muka aiko, ba mu aiko mala'iku suka zo suka iske mutane ba. Waja'alna lahum azwajan, kuma mun zaba musu matan aure, mun sanya musu matan aure. Waja'alna lahum auladan, kuma mun azurta su da 'ya'ya, kasa'iril bashari, kamar sauran mutane. Sun yi tarayya da mutane wajen cewa kamar yadda mutane ke aure, suke zama da iyali, suke hayayyafa, su ma haka suke. Walam naj'alhum mala'ika, ba mu sanya manzanni mu ce ai su daban ne su zama mala'iku ba. La yatazawwajuna, ba sa aure, wala yunjibuna, kuma ba sa haihuwa. Ba mu sanya manzanni haka ba. Wa anta min ha'ula'ir rusul, kuma kai ma kana daga cikin wa'annan manzannin. Wa innaka laminal mursalin, lalle kai kana cikin manzanni. Alladhina hum basharun, wanda mutane ne su, yatazawwajuna, suna aure, wa yunjibuna, suna haihuwa. Falimadha ya'jabu al-mushrikuna min kaunika kadhalik? Me yasa mushrikai suke mamakin wai zaman ka mutum aka aiko ka manzo? Wai me zai sa ba za a aiko mala'ika ba sai kai da kake mutum? Me abin mamaki? Wayanda suka gabace ka haka muke musu, kai ne farko. To wannan kawai riɓewa ce ta ƙwaƙwalwa ya kai su ga haka. Wala yasihu li rasulin an ya'ti min indihi bi aya, kuma baya taɓa inganta daga kowane manzo ya zo da mu'jiza ga karan kanshi, illa in azina Allah bi itiyanihi biha, sai in Allah ya mai izini ne ya taho da mu'jizan. Allah ne zai bashi mu'jizan, sai ya zo da ita ta yadda za ta gajiyar da kowa. Likulli amrin qadahu Allah kitabun, duk al'amarin da Allah ya hukunta shi yana da iyaka, yana da lokaci, wanda wannan lokacin zakara fihi zalika, Allah ya ambaci haka cikin shi. Wa ajalin, kuma yana da wato ajali, ma'ana yana da lokaci, la ya taqaddamu, bai wuce wannan lokacin, wala ya ta'akhkharu, kuma bai yin jinkiri har sai ya kai lokacin sannan za a gama komai. Komai da ka gani, in ka gan shi ya faru, to lokacin shi yayi. Duk kuma abin da ka ga bai faru ba, to lokacin shi bai yi ba ne ba. Shi yasa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana na ashratu sa'a, alamomin tashin kiyama, waɗanda za su yi favorin mu mu musulmi, da waɗanda za su faru na masifu kamar zuwan Dujal, kamar zuwan Yajuju wa Majuju da sauran bala'o'i, dukkansu lokacinsu ne bai yi ba. In lokacin su sai sun faru. Abinda Allah ya yi wa manzon shi alkawari na cewa za a karye Yahudawa, za su ɗaukaka ɗaukaka na ban mamaki, kuma Allah zai ba su wata irin wato wani irin wato ƙarfi na inda duk duniya ba mai ƙarfinsu. Yanzu gaba ɗaya duniya ba mai ƙarfin Isra'ila. Domin dalili, Allah ya faɗi ya ce waje alnakum aksara nafira, su suka fi kowa yawan sojoji a duniya. Amma yanzu zaka ji maganan kamar bambara kwai ko Allah ne ya faɗi haka. Ka taɓa Isra'ila ka gani, duk tarayyar Turawa suna tare da ita, Amerika na tare da ita, Turawa na gabaci da na yammaci duk suna tare da Isra'ila. To shi yasa su suke da aksar nafir. Abinda ake ce ma nafir, bacin ga sojoji, to sojojin da ke kawo gudunmawa a duk duniya babu mai sojojin da ke kawo gudunmawa kamar irin sojojin Isra'ila. Duk makamin da Amerika ta kirkiro, Isra'ila na da kaso. In dai har Amerika ba za ta sai da makami ba a duniya saboda ita kaɗai ke buƙatar shi, to za ku ta ba Isra'ila. Duk abin da Isra'ila ke buƙata na kuɗi domin shiri, Amerika za ta miƙa musu. Kuma duk abin da suke buƙata na sojoji don ƙarfafa abin da suke a kai, Amerika za ta tallafa musu. A yanzu ma dan jifansu ake da dutse, da motocin yaƙi ake zuwa, da duk sansanin sojoji na NATO da duk nawaye da duk sun koma can, amma dan da dutse ake jifan. Amma kuma duk da dutsen sai da aka ba su har makami na nukiliya, sai da aka ba su wanda dutse ake jifansu da shi. Amma kalla irin ƙarfin da aka ba su.
To ina da za a ce da motocin yaƙi ake biyo su, ko da jirage ake zuwa ake musu ruwan bama-bamai. To wannan shine, amma lokacin na nan za su kare, sai dai lokacin bai yi ba. To tun da lokacin bai yi ba kuwa, babu mai iya kawo shi, sai Allah kaɗai zai kai lokacin in yayi tukuna. Wannan mu mun yi imani da wannan. In Allah ya ba mu tsawancin kwana, lokacin a kusa yake, zai faru muna raye. In kuma wani lokacin zai faru ne lokacin da mun riga mun gama rayuwar mu, zai dai faru. Mun yi imani da kuma alhamdulillah mun samu lada akan wannan. Shi yasa lokacin da 1948 da Isra'ila ta mamaye ƙasar Falastin, wani malami da yake ba da labari da ake ce mishi Mutawalli Sha'arawi, ya ce malaminsa a lokacin da ya karatu, ya ce har sai da ya yi sujjada don yin godiya ga Allah. Aka ce, a'a, bala'i ya faɗa wa musulmi kana sujjada kana godiya? Ya ce ina sujjada ne da godiya ga Allah, saboda abin da Allah ya faɗi zai faru ya faru, gashi na muna raye. Ya ce wannan shine. To mu ma in Allah ya yi muna da tsawancin kwana, kuma Allah ne kaɗai ya san lokacin karewan, ta iya yiwuwa ma da mu za a tafi a rusa su. Wannan rusa sun da za a yi ta iya yiwuwa da mu ne in Allah ya sa lokacin bai da tsawo can yanda ake tunani. In kuma lokaci ne mai tsawo dai, zai dai faru, kuma mun yadda da hakan zai tabbata. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu duniya da lahira. Saboda haka kenan, wajalna lahum auladan kasa'iril bashar, mun sanya musu ɗiya ƴaƴa kaman sauran mutane. Walam naj'alhum mala'ikatan la yatazawwajuna wala yunjibun, wa mun sanya su mala'iku ba waɗanda ba su aure ba su haihuwa. Wa anta min ha'ula'i rusulil ladina hum basharun yatazawwajuna wa yunjibun, kai ma kuma kana daga cikin waɗannan manzanni mutane masu yin aure masu haihuwa, ya Rasulullahi. Walam naj'alhum mala'ikatan la yatazawwajun, ya Rasulullahi. Mun fahimta ai ko? To shine yake cewa, oke, duka na karanta nan ko? Bayan nan sai ke cewa wala yasihu li rasulin, baya inganta ga kowane manzo an ya ce min indihi bi aya, daga karan kanshi zo da wata mu'jiza, illa in adina Allah bi itiyanihi biha, sai in Allah ya mai umarni ya zo da wannan mu'jizar. Ba wai manzanni ne ga karan kan suke zuwa da mu'jizozi ba, a'a, wannan daga Allah ne madaukakin sarki. Kuma wanda idan lokaci yayi babu maganan jinkiri, in lokaci kuma bai yi ba, ba a iya gabatar da shi, sai in lokaci yayi abu zai faru. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yamhu Allahu ma yasha.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
To yan uwa musulmi ku ji, yamhu Allahu ma yasha, Allah na goge duk abin da ya so ya goge. Alheri ne shi, Allah yana goge abin da yake alheri a fada cikin fagauniya. Allah yana goge sharri a fada cikin jin daɗi. Allah yana goge arziki a fada cikin tsiya. Allah yana goge tsiya a fada cikin wato arziki ko abin da yake mai kyau. Allah na goge masifa a fada cikin jin daɗi. Allah yana goge jin daɗi a fada cikin masifa. Allah na goge abin da ya sai ya goge, wannan abin alheri ne ko sharri ne. Allah Maɗaukakin sarki shi ke yin abin da ya so. In ya so sai kawar da alheri a fada cikin damuwa, a fada cikin masifa, ai ta wayo wayo wayo. In ya so kuma sai kawar da sharri a fada cikin arziki, ai ta san barka. Allah yana yi duka baki ɗaya. Wa yuthbitu, kuma Allah shi ke tabbatar da abin da ya so ya tabbatar. Allah in ya so zai tabbatar da alheri, ku ji daɗi. In ya so kuma ya tabbatar da kishiyan alheri, ya tabbatar da arziki. In ya so ya tabbatar da kishiyan arziki. Wannan da aiki ne na Allah Maɗaukakin sarki. Wa indahu ummul kitab, kuma uwan littafi na wurin Allah Maɗaukakin sarki. Uwan littafi yana wurin Allah Maɗaukakin sarki, shine allo abin kiyayewa. Allahul mahfuz yana wurin Allah. Mun fahimta ai ko? Yawa, Allahul mahfuz yana wurin Allah. Ko da yake wasu makareta sun ce wai ko me, ko da yake na dan wai suna ma iya cewa za su iya sa a canza abin da ke rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Wasu makaryata daga cikin miyagun sufaye, makaryata karkatattu, Allah ya shirye da su in masu shiriwa ne.
In ko ba masu shirya bane ba, Allah ya tona musu asiri. Mabiyan nan da ake cutar su, ake ƙwace musu kuɗi, ba sa kira na abu Allah, Allah ya ganar da su su gane gaskiya, su komo su bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuzilullahu, Allah na gusar da ma ya sha'u izalatahu, abin da ya so da ya gusar, min khairin na alheri, au sharrin ko sharri, au sa'adatin ko arziki, au shaqa'in ko tsiya, wa gairiha, da abin da ya kama da haka. Wa yuthbitu ma yasha'u minha, Allah kuma na tabbatar da abin da ya so. Allah zai iya tabbatar da alheri, ko ya tabbatar da sharri, ko ya tabbatar da arziki, ko ya tabbatar da tsiya, ko abin da ya kama da irin haka. Wa indahu Lauhul Mahfuz, kuma allo abin kiyayewa yana wurin Allah. Huwa marji'u kulli zalik, shine makoman dukkan hakan da aka ji mun ambata. Wa ma yazharu min mahwin, duk abin da ke bayyana na gogewa, au ithbatin ko tabbatarwa, mutabiqun lima huwa fihi, yana daidai da abin da ke cikin allo abin kiyayewa. Duk abin da kaga Allah ya goge, dama ya tabbata a cikin allo abin kiyayewa. Duk abin da kaga Allah ya tabbatar, ya tabbata a cikin allo abin kiyayewa, wanda wannan shine uwa ga dukkan wani abin da ke faruwa. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana dacewa. Na'am.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ، فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Ya Rasulullahi, ya kai wannan manzo mai albarka, wa imma nuriyannaka, ko dai idan mun nuna maka, ba'd alladhi na'iduhum, wani ɓangaren abin da muka musu kyace da shi, ma'ana wani ɓangaren abin da za mu yi musu na azaba, au na tawaffayannaka, ko muka karɓi ranka kafin mu nuna maka hakan, ba mu nuna maka ba sai muka karɓi ranka, in ji Allah, fa innama alaikal balagh, abin da ya zama wajibi a gare ka shine isar da saƙon Allah zuwa gare su. Wa alaina hisab, mu kuma abin da za mu yi nauyin mu shine yin hisabi. Wanda ya bi daidai ya ga hisabi mai kyau, wanda bai bi daidai ba ya ga mummunan hisabi. Kun san akwai kyakkyawan hisabi, akwai mummuna ko? Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za a yi mai hisabi, hisabi mai sauƙi. Akwai kuma hisabi mai tsanani. To duka da akwai, ya danganta da abin da aka yi. In an bi son zuciya irin na Yahudu da Nasara, za a ga hisabi mai tsanani. Idan an bi abin da Allah yake so da abin da manzon Allah ya zo da shi na sunna, to za a ga hisabi mai sauƙi, inda bai dinga cewa ha umqra'u kitabiya, kun ga littafi na ku karanta, kun gani, karanta ka gani, karanta ka gani, dan aljanna nake, ga mata can an tara mun su, iya ganinka, ga ruwa na gudana, ga ƙoramu iri-iri na gudana, ga gidaje da aka gina da zinari na abin da gayi nan, wanda komai gayi nan lafiya lau. Mu yanzu Allah ya kuɓutar da mu, ba mu za ba zafin wuta, ba mu ba duhu, can muka yi, muna jira ne kawai yanzu a kawo jirgi ya ɗauke mu ya isar da mu gidanmu. To kaga wannan hisabi mai sauƙi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da samun shi. Maɗaukakin sarki ya ce wa in araina ka ayyuhan nabiyyu, idan mun nuna maka ya kai wannan annabi, ba'da ma na'iduhum bihi min al'azab, wani ɓangaren abin da muka musu kyace da shi na azaba, ma'ana abin da muka alƙawaranta musu na cewa zai same su idan ba su bi Allah ba, ba ku ji tsoron Allah kun bi shi ba, ga abin da za mu yi muku na azaba, idan mun nuna maka shi qabla mautika, kafin mutuwarka, fa zalika ilaina, wannan abin da muka so ne, muna iya nuna maka mu ce kaga azabar da za a yi musu. Allah zai iya nuna manzon shi haka. Aw amatnaka, koko mun karɓi ranka, qabla an nuriyaka iya, kafin mu nuna maka abin da muka musu kyace na azaba, falaisa alaika, yanzu babu abin da ya wajaba kanka, illa tabligha ma amarnaka bi tablighihi, sai isa da abin da muka maka umarni da ka isar. Walaisa alaika mujazatihim wala muhasabatihim, kai ba kai ne za ka yi musu sakamako ko hisabi ba. Fa zalika alaina, wannan mu ne za mu yi, kai wannan ba kai za ka yi ba, iyakarka ka isar da saƙo. Bawa ne kai da muka zaɓe ka na ka isar da saƙo, ba muka zaɓe ka don kai musu hisabi ko don kai musu azaba ko don ka ba su lada ba. To ina masu cewa akwai aljihun shehu, shehu duk zai sa su a cikin aljihu a shigar da su aljanna?
Duk ina masu irin wannan? A'a, manzan Allah aikin shi ya isar da sako, ba zai shigar da kai aljanna ba. In ka shiga aljanna, Allah ne ya yarda da kai. Don Allah ya yarda da kai, zai iya sa manzan Allah ya ceci ke ce wannan a cece shi, wannan ya cancanta ya makotaka da kai ya Rasulullahi, saboda ya yi kira zuwa ga daidai, saboda ya yi aiki daidai, saboda ya kiyaye addini. To wannan ai da aljannar da yake ba ita kake ciki ba, ba firdausul a'la yake ba ya Rasulullahi. Wannan ya dawo cikin firdausul a'la, wanda in ma zai ci abinci lokaci lokaci, in za ka yi gayyata, kwanan ka kwanan shi, kofin shan ka kofin shan shi. Wani kuma za a cetar da shi ne, shi aljannar ce ma ba zai shiga ba, sai Allah ya ce to a cece shi shiga aljannan. Allah ka azurta mu da samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ceton da yake kaman ceton shi. Mun fahimta ai ko? Ceton manzon Allah shi yafi ceton kowa a gobe kiyama. Amma manzon Allah ba shine zai yi ceto kai tsaye ba, sai idan aikin ka na tauhidi ne. Amma an baka da tauhidi, manzon Allah ba zai cece ka ba. Kaga kenan waye mai ceto ga asali? Allah ne mai ceto, saboda ka bauta wa wani shi ba, ka bauta wa Allah kaɗai. To sai Allah ya ga cewa ga laifi ya lulluɓe ka, ba kai aikin da zai kai ka inda ya kamata ka kai ba, to sai ce to wayar da wannan na ciki, sai manzon Allah ya kama hannunka a matsa da kai gaba. Allah ya sa mu samu wannan dacewan. Jama'a, abun nan fa akwai ban tsoro. Kun gani, tun lokacin da aka halicci Adam alaihi salam, ba tun daga lokacin aka fara mutuwa ba? Tun da fa suka mutu suna nan gaban Allah, wayan duk suka mutu wancan lokacin. Wanda kuma a cikin wanda suke gaban Allah akwai fa azaban kabari, akwai ni'iman kabari. To wanda ya fada cikin azaba yana nan cikin tafi tun wannan shekarun, tun wannan shekarun har zuwa yanzu. Ko ba dukkan manzanni ne manzan Allah ya san su ba, ba dukkan al'ummomi ne manzan Allah ya san su ba. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Ma'ana ko minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Wayannan manzanni ne da Allah ya fifita wasu kan wasu. Minhum man qasasna alayk, a cikin sako wanda labarin su ya iske ka. Wa minhum man lam naqsus alayk, a cikin su kuma akwai wanda baka san su ba, ba mu gaya maka su ba. To tun daga wancan lokacin fa ake mutuwa, ake kuma tarar da Allah. Kuma wayannan da suka fada hannun Allah ta hanyar ya azabtar da su, azabar ta kawar da su, suna cikin ta har yanzu, cikin wannan azabar suke. Gashi har yanzu kiyama bata zo ba. Kiyama ta yi nauyi, amma ba za ta zo ba sai lokacin da ba ku cikin shiri, sannan kiyama za ta zo. An mance da labarinta, an ma daina labarin mutuwa, an shagala da jin daɗi, sai ta kwab ɗaya kawai ta kwaɓe mutane. Shikenan an gama kenan kawai, an tafi gaban Allah maɗaukakin sarki. Kai, Allah dai ya sa mu tafi a cikin dacewa. Wannan shine bayani ya ku ƴan uwa musulmi. Bayan wannan, awalam yarau ko?
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
To wannan daidai aya ta 41 kenan. Za mu tsaya a nan saboda lokaci da muka ga ya karatu. Za a kira sallah yanzu, sai mu tada sallah. Idan maɗaukakin sarki kan mako mai zuwa, za mu tashi daga wannan aya ta 41. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo da ya ba mu ladan shi. Abin da kuma muka yi kuskure, muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Yan uwa musulmi, na so in ba da wani saƙo da muka yi sallah, wato sallar da muka yi bayan maghrib. To amma sai akwai abin da ya ɗan ɗauke hankali na. Wannan littafin da ba da shi nake amfani ba, amma akwai wani bawan Allah mai arziki, saboda yanda kuma sai Allah ya mai taufiki ya gano ashe wannan ne littafin da nake karantawa, kuma sai gashi shi ɗin ne ya kawo mana shi can mai ƙananan rubutu, sai gashi ya kawo mana wannan, wato na karramawa, don karrama wannan majalisi na Alkur'ani. A taimaka a yi mana kara a sa shi cikin addu'a. Allah ya datar da shi a wannan rayuwa ta duniya, ya yi albarka ga iyalan shi, kuma ƙara arziki ga kuma duk masu nufi irin nashi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika.